Jama'a barkanmu da warhaka, ga labaran yamma na Leadership Hausa. Mai karantawa Rabiu Ali Indabawa. Gwamnatin tarayya ta dakatar da tsare-tsaren da za a yi amfani da su wajen aiwatar da sabbin dokokin haraji. Tana mai kafa hujja da wasu rashin tabbas kan matakan ƙarshe da aka bijiro da su cikin sabuwar dokar. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan tsarin harajin, Taiwo Oyedele, ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da manema labarai a birnin Legas. Yana mai cewa akwai nazarce-nazarce da ya kamata a kammala bibiya kafin fara aiwatar da dokar. Oyedele ya ce tuni dai wato ya shaida wa hukumomi da ke da ruwa da tsaki a ɓangaren haraji da su dakata da duk wani aiki da ya shafi wannan doka. Dokar haraji ta Najeriya da ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu ta fuskanci suka bayan zargin cewa an yi sauye-sauye da Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da su, wato a cikin sauye-sauyen da Majalisar Ƙasar ta amince da su akwai ɗungushe. Sai dai Oyedele ya nuna damuwa kan yadda wannan mataki ke fuskantar caccaka, yana mai danganta hakan da yaɗa labarun ƙarya da nufin kawo cikas a sabon tsarin na haraji. Ya ce yadda aka riƙa yamaɗiɗi da labaran ƙarya a bara, haka ya sanya Najeriya ta yi asarar naira tiriliyan 4.6 a rana guda cikin watan Nuwamba. Gwamnan jihar Kogi Ahmed Ododo ya jagoranci rushe wasu gine-gine a garin Okene wanda bincike ya tabbatar da cewar 'yan ta'adda da ke alaƙa da ƙungiyar ISWAP na amfani da su a matsayin mafaka. A lokacin da yake jawabi wurin rushe gidajen jiya Alhamis, gwamnan ya ce kafin gwamnati ta ɗau wannan mataki sai da ta gudanar da cikakken bincike na sirri tare da amfani da hukumomin tsaro da ke jihar. Inda ya ce za a ci gaba da wannan aiki a sauran sassan jihar domin kakkaɓe ɓata gari da ke cikin al'umma. Gwamnan na jihar Kogi ya yi gargaɗin cewa duk wani gini ko gida da aka mallake shi ba bisa ƙa'ida ba a jihar ko kuma aka tabbatar ana amfani da shi a matsayin cibiyar ƙulle-ƙullen ayyukan ta'addanci, babu shakka gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen rushe irin waɗannan gidaje ba. Ya ce gidajen da aka rushe an tabbatar da cewa tun daga farko ba a mallake su bisa ƙa'ida ta bin dokar da aka tanada ba. Sannan kuma gashi suna wato sun kasance barazana ne ga al'ummomin mazauna yankin. Ahmed Ododo ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta ƙara himmatuwa sosai wajen fito da batutuwa da suka shafi nasaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A don haka wannan mataki an fara ɗaukarsa ne bisa ra'ayin al'ummar jihar baki ɗaya. Ya ce sun gano cewa ɓata gari sun mamaye waɗannan gidaje, wanda daga baya gidajen gwamnati ne aka sayarwa da wasu kafin daga bisani wato a sauya su zuwa wasu wurare, amma kuma daga baya suka gano cewa abubuwan da ake aikatawa a waɗannan gidaje na san wato a waɗannan gidajen da jama'ar yankin ya sanya shakku a cikin jama'ar yankin, don haka ne suka ɗauki wannan mataki na rusa su domin dai duk a kare al'umma da ta zaɓi wannan gwamnati. Yana kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa yadda yake ci gaba da ƙarfafa sha'anin tsaro a jihar Kogi baki ɗaya. Gwamnatin tarayya a jiya Laraba ta wato a ranar Laraba 14 ga wata ta rattaba hannu kan tsohuwar yarjejeniyar da ta ƙulla da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU tun a shekarar 2009. A lokacin da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala sanya hannu kan yarjejeniyar, ministan ilimi na ƙasa Dr. Olatunji Alausa ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta aiwatar da dukkanin abubuwan da suke kunshe cikin yarjejeniyar kamar da yadda yake a cikin tanaje-tanajen shirin sabunta makomar ƙasa na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tun a shekaru 16 da suka shuɗe, ɓangarorin biyu suka zayyana hannu akan daftarin yarjejeniyar, amma sai a watan Disambar bara ne 2025 aka sami cimma matsaya domin fara amfani da ita. Muhimman tanaje-tanajen yarjejeniyar dai sun ƙunshi ƙarin albashi kashi 40 cikin 100 na albashin malaman jami'o'i domin dai ƙara musu ƙwazo da ƙwarin gwiwa domin inganta aikinsu na koyarwa, sai kuma daƙile yawaitar ficewa zuwa ƙasashen waje da ake samu tsakanin malaman jami'o'in Najeriya. Ya ce yana yi musu alkawarin cewa wannan yarjejeniya za ta fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Janairu wato na 2026. Ya ce hakika yarjejeniyar ta buɗe wani sabon babi na kawo zaman lafiya da daidaito tsakanin manyan makarantun ƙasar.
Kuma wannan shine karo na farko da gwamnatin tarayya ta amince da sabon tsarin alawus ga shehunan malaman da suke a matsayin farfesa. Ko da yake dai tsarin ya taƙaita ne kawai ga malamai wato na dindindin, ba na wucin gadi ba. Ministan ya ce sabuwar yarjejeniyar ta nuna ƙoƙari da damuwar gwamnatin tarayya na tabbatar da ganin tsarin karatun jami'a da sauran manyan makarantu a ƙasar nan ya riƙa gudana ba tare da samun tsaiko ba, wato ko kuma sanadiyar tafiya yaje-yajen aiki. To da haka ne kuma labarin Leadership na yammacin wannan lokaci ya kawo ƙarshe, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Jama'a, a kasance da mu.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.